Ya ci gaba, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, alaikum anfusakum, ku tsare kawunanku, ai ihfazuha, ku tsare kawunanku bi ta'ati li awamirillah. Wato ya za ka tsare kanka? Shine kai ta'a ga abin da Allah ya umarni, wa tarki ma su da barin abin da Allah ya hana. In kai haka nan ka tsare kanka, kowa so kai kashe ka bai iyawa. La yadurukum man dalla idza hadaytum, wanda ya bace bai iya cutar da ku, bai iya abin nan, ba iya cutar da ku idan hadaytum, in kun kashe ma qatlukum ko tare da abin nan kashewar ku. Da anna man istanada ila Allah, domin duk wanda ya dogara zuwa ga Allah al-aziz, wanda amma buwayi, la yudarru bil qillati, ba a iya cutar da shi don yana ɗan kaɗan. Wala taghlibuhu quwwatu min al-makhluqin, kuma ƙarfi na waɗanda an talikai, waɗanda ke so su kashe shi, wannan ba zai iya rinjaye shi ba. Kun gane? Saboda haka in an ce ga abin da Allah ya ce, to kada ka ce a'a, ai duk mutane haka suke yi, bari in haka. In ba su yi, in ban yi kashe ni suke, a'a, wato ba su iya kashe ka. Kun gane ko? Ila Allah marji'ukum jami'a, makomako zuwa ga Allah take gaba ɗaya, antum wa man yukhalifukum, da ku da waɗannan saba muku. Fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun, sai Allah ya ba ku labari da abin da kun kazan kuna aikatawa min tsada wace kai ka ji abin da nake don ka ni tsare ka. Fa yujazikum, bi saka muku da abin da kun kai. Wa min isyani gairin, kuma Allah shi ya san sabawar da waɗannan wasu kun kai lahu gare shi. Fa yujazikum, ya saka musu da saba wannan tasu. Wala tanfa'uhumul kasratu, yawan su ba zai amfane su ba. Wala tadurrukum illa, ko kuma waɗannan ji abin da Allah yake karanci ba cutar ku shi da ga haka nan. Kun gane? Kuma allaka ala qawlihi, wato wannan ta'liqi ne ga wancan wanda mun fara jiya. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Muna da al'adu da yawa, guda ta rage yanzu da tafi muni, dukawa gaisuwa. To kuma Allah ala qaulihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a. Wato ba an ce mutane su zan komai su tsayi don Allah kuma su zan masu shaida da adalci ba. To wannan ƙarin bayani ta'aliki a kansa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, shahadatu bainakum, shaidar da a tsakanin ku, wato na abin nan mas'aloli na haƙoƙi na shari'a. Idan hadara ahadakum al-maut, in ɗayan mutuwa ta halarci ɗayan ku, wato sababin mutuwa yayi kusa gare shi, ba yana yin wasiya hinal wasiya, lokacin da yake wasiya in ya ce in na mutu kaza da kaza a bawa ne ko kaza a bawa ne, to suwa ne za su yi shaida daga cikin ku? Isnani, mutum biyu, gaba adalin nan waɗanda yake masu adalci, su za su tsaya su ce ga abin da ya kamin ya mutu, ga abin da yake da kaza da kaza a bawa ne. Alƙali su hukunci. Wa khabarun bi ma'anar amri, wato kamar an ce ga yadda shaida take, to ba ana nufin a ba da labari ba, umarni ne a yi haka. Liyashhadu ko don su yi shaidu, wato shahada ko liyashhadu shi ne bi ma'anar amri, ai liyashhadu su yi shaida, mutum biyu su yi shaida. Wa ilafatu shahada li bayni ala al-ittifaqi, wato ba wai shi tsakanin shi adda shaida ba, shahadatu bainakum, shaida da tsakaninku. Wal asli ilafatuha lil mali, domin dukiya shaida da dukiyar ne.
Wa hina yadullu ko min idza badalun min idza aw zarf li hadara idza hadara ahadakum al-maut, ai idza kuntum fil hadari, in ya zan kuna gida ba tafiya kuke yi ba, wal muslimuna mawjuduna, sannan a cikin da yake kuma musulmi samanni cikin gidan cikin dangin ku li ada isa da don ba da shaida ta mutum biyu su shaida ga abin da yayi wasiya. Kun gane? Aw akhara min gairikum, ko kuma in ya zan ba gida kake buƙata ki tafiya inda yake babu wasu musulmi tare da kai, to ana iya samun kafirai biyu waɗanda yake ba cikin ku ba ku musulmi, wato su yi shaida. In antum darabtum fil ardi, in ku kun yi tafiya cikin ƙasa, fa asabarkum musibatul maut, ya zama musibar mutuwa ta same ku can, to kana iya rubuta ka ce wane da wane, ko da yake ba musulmi kuke ba, ga abin da nake ayi kaza ayi kaza da dukiya ta, ba wani kaza ba wani kaza. Kun gane? To sadi suna kuma min ba'd salati, su ɗan sun to sun ka ba da shaida sun kace ga abin da wani yake ayi da dukiyar shi, to sai a wato abin nan za a tsaya su su yi shaida su yi rantsuwa ta kwan. Kun ga nan wato sai da kafiri ba a karɓar ta sai ya rantsuwa. Wato kada suna kuma za ku tsare su, au su suna kuma za ku tsare su min ba da salati bayan sallar la'asar. Wa adami ta'yinha fil ayati li ta'yinha indahum litahlif ibadaha li'an ko domin shi ne lokacin haɗuwar mutane, li'annahu waqtu ijtima'in nasi wa tusaduhu mala'ikatan layli wa mala'ikatan nahar, kuma a lokacin la'asar sannan mala'ikun da na yini tare da ku da mala'ikun da za su so su zauna dare tare da ku sannan sun haɗu, sannan wato ake cewa ayi wannan cikin abin da rantsuwa. Wa da anna jami'al milal yu'azzimuna hadha alwaqt, kuma duk addinai suna girmama wa lokacin la'asar. Wa yasaniduna fihi al suna nisanta yin rantsuwa ciki. Wal kadhib ko al kadhib ba ta rantsuwa ta ƙarya. Ila min ba da salatin ko wato min ba da ayi salati ko bayan ko wace sallah ba la'asar ɗaya ba. Ila min ba da ayi salatin ba sallar la'asar ɗaya ba, ayi salatin kana wa allil jinsi da yake min ba da salati wato a kowace sallah. Wa qila min ba da salatihima ala annahu ba kafirani, wato kenan tunda an ce waɗanda ba musulmi ba su ne za su yi rantsuwa, to sai a dubi lokacin da suke taruwa cikin ta cikin su su yi sallah ko cikin abin gidan gunkin su synagogue nasu, wato sannan nan za su yi abin nan. Kun gane ko? Ƙarshe musulmi sai da yake bayarwa ba a su yi rantsuwa. Wa yi kusa mani billahi, su yi rantsuwa da Allah in irtabtum, in kun yi shakka shi ha ga shaidar su. A ce kenan ba yi shakka ga shaidar su ba, ba ka sai su faɗa kawai.
Kenan da wata takarda da su an huta.
Wai kula ne su ce la nashtari bihi sanan, wallahi muna ba da shaidan nan da gaskiya ko ba muna yin ta don a ba mu wani kuɗi ba. La nashtari bihi sanan, ba mu neman kuɗi da wannan rantsuwa wala musanya na kuduhu badala min ad-dunya bi anna kada kadiban da ajalihi, ba mu yin rantsuwa ba mu yin shaida ta ƙarya don a ba mu wannan kuɗi. Walau kana za qurba, ko da abin nan wanda za a wa shaida musulmi ne amma ɗan uwansu, duk da haka da sai sauran ce ai qarabatu mu ko kuma abin nan na wajen mu. Wala na kutumu shahadatu Allah, kuma fi rantsuwa ba mu goye wace da Allah allati amarna da wadda Allah ya umarce mu da ita. Inna idan la min al-asimin, in har mun ka koye mun kai ƙarya don a ba mu kuɗi to mun zan cikin masu zunubi. Wato haka za su yi abin da za su yi rantsuwa, ba sai kuma an ba su Bible sun riƙe da hannu ko yi ba su arna. Kamar musulmi ba sai an ba ku Qur'ani sun riƙe da hannu ba. Wallahi wa billahi yakunu la hadisi kuma haka su arna.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان ويقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
To fa in usira ala annahum saqa ilman, in ya zan waɗannan da sun kai shaida biyu waɗanda ba musulmi ba ko da sun yi rantsuwa sannan an ka gane kuma sun cancanci zunubi wato da ƙarya sun kai, Ai fa alama yujibu, sun aikata abin da ke wajabtar da zunubi ne sai an na yaudara aw kadibin ko ƙarya fi shahadati da shaida. Wa akharani yaquman maqamuhum, wato a samu wasu biyu su tsaya matsayin su fi tawajjuh al-yamin alaihi ma, shine hukun ra'a abin a rantsar da su kenan. Min alladhina tahaqa alaihim al-awliya, daga waɗanda na farko sun ka cancanta, wato domin wanda ya na farko ba sai rantsuwa don wani ba, to su sannan yanzu an gane ƙarya suke yi, to su abokan shari'a su wato kenan su aka kawo nasu shaidu. Ɗan uwa mamacin, ai su ɗan uwa mamacin ne. Ya ce abawa ne, abawa ne, abawa ne.
Shi ke da wancan ne.
Eh, to ba su ga waɗanda aka ba su da ka shaidu ba. To in ya zan shaidun su ƙarya ne, ba sai wanda yake a'a ba shi a ba su ba. A sai kaga duk ɗan uwa ne. Sai da an nesa kana shi aka ka shigo. Eh, min alladhina sahaqa alaihi al-awliya ko wato bisa ga waɗanda sun ka cancanci wasiya wa humul warasa wa yubadal min akharan al-awwal ko bil mai bil waɗanda sun kai cancanta bil mai ga mamaci, ai al-aqriba ne wanda sun kai kusanta, wa hijratin al-awwalaini jam'u awwal sifatin wa yadullu min al-qum wa yubdalu min alladhina wa yuqsamani billahi. To sannan wato in ya zan waɗancan an ƙaryata su, waɗannan sun kawo nasu shaidu, to su kuma fa yuqsamani billahi, sai su rantsuwa da Allah ala khiyanati shahidaini, to waɗancan maƙaryata ne, abin da sun ka faɗa ƙarya ne. Wa yaqula da sannan kuma su ce la shahadatuhum la shahadatuna, wato shaidar da mun ka kawo wannan ta biyu, yaminan wa shahada ko bi ma'anar yamin na wa shahadatu yaminu na wa shahadatuna, wato rantsuwan mu kenan da abin nan shaidan mu abin nan a haƙ ta hakan kanta min shahadati ma bisa ga shaidar su, ay yaminihi ma ala shahadatihi ma. Wa ma aka daina, sannan kuma mu keta da haddi ba, ma jawazna al-haqq, ba mu keta da gaskiya ba shi da ni ga rantsuwar da mun kai. Illa idan lam zalimin, har in an ka kaddara an ka iske mu ma rantsuwar da mun kai ta zalim ba ta gaskiya ba ce, to mun rantsuwa azzalumai min firati la alai haqq, da mun kasa da gaskiya. Wal ma'ana li yazhar lil muhtasir ko muhtadiru ala wasiyati, domin wanda ya halarci ga wasiya, wato shiran isnaini min ahli dinihi, wato mutum biyu daga cikin addininsa, au gairin ko wasan su, in faqidahum, wato in ya ba an rasa abin nan, an rasa danginsa da safarin saboda tafiya wa nahwi da makamantansa. Wa in irtabal warasatu, in ya ga su magada sun kai shakka ala shahadati ghairi ahli millatihi, wato cewa waɗancan da na yi shaida waɗanda ba musulmi ɗan uwansu ba, ba su yi gaskiya ba. Zama annal mayita aw sali shafin, wato da sun kace mutum ya yi shi wanda ya mutu ya yi wasiya don wani hali fa sai su rantsa ala shahadati ma bisa ga shaidar su annaha haqqun, wato su ce shaidar da za mu bayar yanzu ita a gaskiya. Wa in tsila ala ko imaratu kabihi ma yan kan na farko kenan za su yi rantsuwa. Wai in tsila ala imaratu kabihi ma yan kan gane wato abin a wata alama wadda ta yi ta nuna abin rantsuwa su ta yi ƙarya. Halafa aqri ba'ul warasata, su dangin mamaci wanda an abin da magada sai su yi rantsuwa ala kadbihi ma abin da sun ka faɗa ƙarya ne. Wa sidqu ma madda sannan su abin da sun ka faɗa shi a gaskiya. Wal hukmu sabitun fi shahadati ghairi ahli millati, wato nan wato ana yin hukunci ga shaidar waɗanda yake ba musulmi ba inda adam gari inda ya babu musulmi. Idil hukum bil alamati khairun min adamiha, domin a yi hukunci da wata alama ya yi alƙali su yi da tsammani kawai. Saboda haka in ba samu musulmi ba ana iya sa kafiri su yi shaida, amma in ya shaida shi rantsuwa. Wa kadhalika talifu ma kana rantsar da su fi waqtin yu'azzimani, a rantsar da su cikin lokacin da suke girmamawa, lokacin da suke taruwa na ibadar su. In kiristoci ne ran Lahadi da hantsi kenan cikin coci. Kuma idan shahida wa halaka, in sun kai shaida sun kai rantsuwa, wa ba da zalika utila ala al bayan haka an gane sun yi ƙarya, fa innahu turaddu shahadatu ma, kuma sai a ce abin sai da ta banza ce. Wa turaddu al-yaminu ala al-mudda'a alayhi, shi wanda ya abin nan wanda yake da an bai yarda ba amma da rantsuwa gare shi, li tajarrud da'awa an bayyana an ko an bayyana, wato an bayyana domin kenan tunda an ce rantsuwa su ƙarya ce, sai da su ƙarya ce kenan abin nan ƙara ta zan babu shaida. Kun gane? Hada ma zahara li wallahu alam.
Bisa ga wannan kun ga akwai kenan abin nan, akwai appeal. Idan mutum ya ga an yi mai abin da ba daidai ba, wato yana iya karawa gaba don abin nan adiba. To ci gaba.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To wannan hukunci wanda an ka ambata na ne da rantsuwa ga magada in ya zama shaidun farko sun yi ƙarya adana, wato wannan ya yi kusa an yatu bi shahadati ala wasifa. Sai mutum ya san in yayi shaida ana iya walwale ta in yayi ƙarya, to kun ga kenan ba zai mugun shaida ba, domin yana tsoron a kunya tashi. Aw ya khafu an turadda aymanu ba da aymanu, ko za su yi tsoron za a walwale rantsuwar su bayan sun riga sun yi, amma da rantsuwa alwara sai bisa ga gadan ko almudda'i alaihim, wadanda su ake yin ƙara a su, fa ya halifuna ala kan sun rantsuwa na cewa waɗancan mai yaudara ne, wa kalbin kun ƙarya kun kai, fa yakalifuna su kunya, fa la yakalibu, in sun san za a yi haka ba za su yi ƙarya ba. Wata kullu, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi, shi ma ya murkum bi ga abin da Allah ke umarnin ku da shi. Wasu ma'u sama qabulun, duk abin da an ka faɗa ku saurare shi saurare na karɓa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, kuma Allah baya shirye da mutane waɗanda aka fasikai masu isa daga da'ar ba. Wala yahdihim ila tariqil khair, matuƙar su san abin da suke yi gaskiya ba ɗan ƙarya ne, to Allah bai shirye da su, saboda haka sai ta mutane. Allah ya kare mu. La umamihim lama yadu. To ci gaba.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
To ga wani babban magana. Wato wannan taƙibi ne wanda ya shafi kiristoci kuma ya shafi musulmi. Kuma kaba alama ta kaddamar da lalatin nasara, ya taho da ƙarin bayani ga abin da ya gabata na ɓatar Yahudan abin kiristoci. Ya yi taƙibi ma ya fi ila akhir sai har zuwa ƙarshen sura, li yatta ida bihil mu'minu, don mu'minai su wa'azu da wannan, wa yanta biha man ya'qilu minhum, wanda adda hankali su gane. Fa qala ta'ala dhikruhu, Allah yake: yawma yajma'u Allahu rusula, ka ambaci ranar da man Allah ke farawa manzanni ranar kiyama. Wato in ranar kiyama ta zo, manzanni za a fara wa hisabi, domin su an kace ku faɗa ma mutane. To sai an yi musu hisabi, kun iya? Su ce eh, mun iya. To sannan bayan kana a kai waɗanda an ka aika. Kun gane? To ka ambaci ranar da Allah ke tarawa manzanni, kawai kullum ya ce musu tawbihan liqawmihim, don zargi ga mutanen su: ma za ujibtum, menene an ka karɓa muku da shi lokacin da kun ka kire mutane? Ai shine da autin ila tauhid, lokacin da kun ka kire mutane zuwa ga kadaita Allah. Qalu la ilma lana. Sai su annabawa su ce to mu dai abin da muka sani gaba gare mu shi dai muka sani, amma abin da an ka canza ba mu da ilmi da zalika. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masana abubuwan da aka ce, ai ma ga abin da ya faku an ibada daga bayi. Zahaba an kuma ilmuhu ko li shiddati hawlihim, wato domin abin da an kai sun manta, domin nan gaba ga Allah tsoro kuma annabawa balle mu. Li hada su'al, ga wannan tambaya, wa fatu wa fatu inda tsoron su. ثم يشهدون على أممهم لما يسكنون, lokacin da sun ka natsu sai su mun da mazanci, ga abin da mun kace, ga abin da mun kace, ga abin da mun kace. Allah ce ko kun tsira. Wato su ake fara wa hisabi kenan. To mu ci gaba.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To yanzu wato bayan waɗannan manzanni gaba ɗaya an tambaye su sun ce ga abin da sun ka sani. To sannan Isa alaihi salam ba wanda an ka karkace gare shi kamar shi. Kuma ba wanda Allah ya wa ni'ima kamar yadda ya masa ni'ima kamar yadda za a yi abin nan. To shi ne yanzu Allah zai ce na yi ma kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Duk da haka abin nan ka ki faɗin gaskiya ke nan. Kun gane? Shi ne za mu yanzu. To واذكر كأنبت ما يحاسب الله به عيسى عليه السلام abin da Allah zai wa Isa hisabi da shi. Kun ga kenan in mutum ya bauta ma wani da shi da wannan duk sai an yi musu bauta, sai ya an ce kai kace ai ma bauta. Kun gane? Wa ma fa'alahu qaumuhu bi, kuma ai mai hisabi ga abin da mutane sun kai da shi. In qala Allah, ka ambata lokacin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryama, ya Isa dan Maryam ba dan Allah ba, fil mahdi tun kana jariri kake magana kibla ko bi sabri atika umma, domin lokacin da uwarsa ta taho da shi kun sai an haife shi kan shi dai ta taho da shi ɗauke, sai suka ce ah sai ina ki samu wannan, ga shi yadda mutanen kirki ina ki samu wannan, sai sai isara zuwa gare shi. Qala inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wal zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran asiya wa salamu alayya yawma wulidtu yawma amutu yawma ub'athu hayya. Kun ga baranta da uwarsa ba ɗan shi ba ne. Ka tuna wannan ni'ima da ni ma ko ni wa uwarka. Kun gane? To wakana kuma kana da tije ta dora magana kana shirye da mutane. Kun gane ko? To yafidu nuzulahu qabla sa'ati li'annahu rufi'a qabla shuhur. Wannan shine ya fata abin nan, shine ya da mutane
Ya kawo rikici.
Domin shekara 33 ya rasu a sai ban da tije
Lokacin da yake gaba
Zaka ne wa'azi da saboda a tuka ummaka nan wa kana ko wa qala al-Qurtubi wa qala bil wahyi war risala shi daidai na kawo wancan duka don kada wani ya ce ban kawo nashi ba. Wa in allamtuka alkitaba, kuma ka tuna lokacin da ni sanar da kai littafin ni baka injili wal hikmata, ni baka kuma ilmin da a cikin littafin an kun ko kunke wa tawrata wal injil, ni karantar da kai Tawrat, ni karantar da kai injil, wato ya ta da ilimin Yahuda da ilimin Nasara. Wa in takhluqu min al-tin, kuma ka tuna lokacin da kake halitta daga tsuntsu kai a daga laka kai a kai kuma ka suka tsuntsu wani wata qira'a da'ir bi ilmi, wato da umarni na, wato sai ki mulmula kasa ka yana sai kamar tsuntsu, bayan kana sai ya jefa wata husiya ya busa ta da bakin sa fata kuna tsayar sai ran tsuntsu bi izini, wato abin da izini na da umarni na, kai mulmula kasa kamar tsuntsu ka busa ta zan tsuntsu ka tashi. Ka tuna wannan ni'ima. Wata bulo da aka ba wal aurata, kuma ka tuna lokacin da kake warkar da abin nan kur abin nan aka ma da yake gani wanda an kai ba ko gani haka an kai shi sai mai addu'a su warke, wal abrasa ko kuturu bi izini, duk wannan da yarda ta. Wa in tukhrijul mauta bi izni, kuma ka tuna lokacin da kake yin addu'a ga waɗanda a cikin kaburuka su fito duk da izini. Kun gane ko? Wa in ka wata bani Isra'ila an kuma ka tuna lokacin da Yahuda ke son su kashe ka, ni kange ka da gare su hina hamuri katlika, lokacin da sun kai niyyar kashe ka. Izin sahun bil bayyana, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu, mai maimakon su yi imani sai su ƙoƙarin kashe ka, ni tsare ka, ni hana su. Fa qala alladhina kafaru ko minhu, sai waɗanda sun ka kafirta daga cikin Yahudu sun kace in hadha illa sihrun mubin, wannan abu da Isa ke zakuwa da shi na rayar da matattu, na sa makafi su yi gani, na warkar da abin nan, duka ba komai ba ne face sihiri ne bayyananne. Kun gane? Daga nan waɗanda sun kaɗi Isa kiristoci sun ka ɗauki yin kiristoci sun ka ɗauki yin likitoci.
Shi yasa suke yawo da abin nan da cross. Kun gane? Ka tuna waɗannan ni'imomi da nima. Wa in awhaytu ila hawarina, kuma ka tuna lokacin da ni wahayi na aika zuwa ga hawari.
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Waɗanda sun kai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zamanin sa ana ce musu sahabbai. Waɗanda sun kai imani da Isa a zamanin sa ana ce musu hawariyun nuqaba. To ka tuna lokacin da ni wahayi zuwa ga sahabbanka, ai amartuhum ala lisanika, ni umarce su da harshenka, an aminu bi Allah ya ce ko abin nan ya ce ma Isa ka ce ma sahabbanka ku imani da ni wa bi rasulikum, ku imani da manzo na Isa. Qalu, su sahabban na Isa wato hawariyun sun kace amanna, mun imani. Nan na gyara da ne ya ce bi kuma ku gyara ku ce duka wa bihi, don ba a haɗa lamirin Allah da lamirin wani. Kun gane? Ni ma wani karkatar da ni. Wato maimakon duk kuma ka ce duka wa bihi. Kai na eh kun ka ake aminu bi wa bi rasuli. Tun da dai abin nan, tun da akwai Isa, haka nan. Kun gane? Wazhar bi annana muslimun, kuma kai sai da cewa mu wato abin da mun miƙa wuya ga duk abin da kake ku ce haka nan. Kun gane ko? Ku ce Isa ki yi ku sai da cewa kun yi imani ku hawariyuna. To kun gane? Kun ga ba ku ce eh mun yi. To ci gaba.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To wannan magana fa Isa na tsaye ne gaba ga Allah ana yi wannan tambayoyi. Kun gane? To sannan kuma ka tuna in qala hawari ne lokacin da mabiyanka wato sahabbanka sun kace ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'idan, shin ubangijin ka yana iya wa saukar da abin nan kabaki min sama daga sama gare mu? Alma'ida wato teburi na abinci. Shin ubangijin ka yana iya saukar mun teburi da abinci iri iri? Kun gane ko? Alkuwani alaihi alaihi abu da teburi akwai a kansa akwai abinci. Wala yuqalu innahum ko in bi su'alihim asaru ashakka fi imanin, ba wai sun yi shakka ba ne bi qudrati la sun shakka da ikon Allah ba ne, li'annahum ta haka tarbiyyar su isa domin suna cikin ƙarƙashin ana renon su ne. Shi da zalika wato a wani lokacin da an ka ba ake tarbiyyar su. Wa fihim ayla munafiquna, kuma cikin su akwai munafikai kama sai farko kamar yadda zai bayyana. Qala lahum Isa, sai Isa yake musu lokacin da Allah yake kai imani da manzo, lokacin da sun kace shin ubangijin kai na iya kawo mana kabaki daga sama? Qala, sai shi Isa yake ita kula ku ji tsoron Allah bi tarahil ayata da neman ayoyi, domin duk wanda ya nemi ayoyi za ta halaka shi. In kuntum mu'minin, in kun zama masu imani ku bar neman abin da ba kawo ba. Qalu.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Qalu da ya ce abin kada ku tambaya. Qalu sai sun kace nuridu an nakula minha, muna son a saukan mana da wannan abinci mu ci daga wannan an kabaki. Wa tadma inna qulubuna, duka ta musu natsu. Ai bi ziyadati yaqin, mu ƙara yaqini ma annana jazimuna, ko wato mun yi muna da yanke mun imani da kai, wa muqinuna muna masu imani bi qudrati Allah da ikon Allah alaiha da saukarwa, wa bi risalati kuma mun yarda da manzancin ka. Duk da haka muna son dai a yi mana don mu ƙara imani. Wani alama an kasa da kasa ko mu san ka ga ka yi ka faɗa mana gaskiya shi da ilmuwa da kai da wannan abci ilmi roƙo a saukar da wannan kabai mu ƙara imani. Wa nakuna ala hadina shahidin, mu dan ko waɗanda na yi shaida wato mun ka gani nashhadu ala mun shaida ga wannan abu Inda alladhina lam yahduha, ga waɗanda suka kawo bayan waɗanda ba su halarta ba min bani Isra'ila, liyazdada almu'minuna minkum bi shahadatina ko ɗin tsumani na, wato domin waɗanda yake masu imani in mun kai shaida da wannan nake an saukar da wannan kabaki mun kaci, za su ƙara imani wa yaqina su ƙara in abin imani wa yu'minu bi sababiha kufaru, sannan kafirai kuma in mun kai shaida mun kace ga abin da auku za su yi imani. Kun gane ko? Wato wa alaiha muta'alliqun bi shahidain. Kun gane? Eh, qala Isa ibn Maryam.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
To bayan da sun kace ba muna nufin karyatawa ba, mun san Allah gaskiya ne, zai mu ƙara imani ko mu yi shaida ga waɗanda na so su imani ko. To shi kenan sai Isa ya addu'a ga addu'ar da ya qala Isa ibn Maryam, sai Isa dan Maryam ya ce, wato an kace ba dai ke ƙara za a ƙara tabbatarwa kuma a tabbatar da dan Maryam dai ne, don kun ga ba a jingina mutum ga uwar shi in akwai uba. Abin da yake Allahumma rabbana, ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan min sama, ka saukar da abin nan kabaki akan mu daga sama. Kun san kabaki ko? Ka kuna idan da wannan kabaki ya zan wato abin da tunawa ayatan nan kuma su zan aya gare ka ala qudratika wa nubuwati, su dan iko kana cewa kana iya abin da ka ga dama, kuma wannan su zan aya gare ni cewa ni annabi ne. Warzuquna, ya Ubangiji ka azurta mu da wannan malmala da kun ka nema, wa anta khairu raziqin, kai ne mai yaƙin masu ba da abinci. Kun ga addu'ar da yayi. To ci gaba.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To wannan magana fa da muke yi an yi su zamanin Isa na da rai, kuma yanzu abin nan a ranar kiyama ne ana yin hisabi, ana tunatar da shi abin da ya gabata, ni'imomin da an kai masa. Qala Allah, sai Allah yake mujiban lahu, shina mai karɓa masa, ba yayi addu'a ba. Inni munazziluha alaikum, ni mai saukar da wannan malmala ce ko wannan kabaki a kanku. Faman ya kafir ba'du, amma bayan na saukar da ita duk wanda ya kafirta daga cikin ku kuma biyansa, wai ni wa zubu ta lalle ni zan yi mai azaba, azaban la wajibu, wato azaba wanda yake ba zan yi irin wannan azaba ga kowa ba min al'alamin daga cikin talikai, ai alami zamanin, wato mutanen zamanin, azabar da zan wa wanda ya walwale to ta haka kowa, aw al'alamin mutlaqan, ko gaba ɗaya, domin sun ɗauki alƙawari sun walwale, muna magana alƙawari ce. Fa innahum masko fa innahum sai kuma da an kai sai suka an ce kowa ya ci ya koshi, amma kada ya koyi wani abu har gobe. Sai suka ci suka koyi, sai mutu ko an ka juyar da halittar sun ka koma birare, wa kana zai sun ka komo aladai. Walam yu ko sannan bayan kana sun ka mutu. Walam yu'azib mithl zalika ghayruhu, su dai an ka taba haka nan. Wa qala Abdullah Ibn Umar, in Abdullah Ibn Umar ya ce inna ashadda an-nasi azaban yawm al-qiyamah, wanda ya tsananin azaba ranar kiyama al-munafiqun, munafiqai. Wa man kafara min ashabil ma'ida, da wanda ya kafirta daga cikin mutanen ma'ida, wa ali fir'auna, da mutanen fir'auna. Kun gane Fir'auna shi ya kowa kafirci cikin duniya, dan shi bai yarda akwai Allah ba. Qala abin ma lakum min ilahin ghairi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya kowa kafirci. Wa nuna nabi masa mutumin Senegal, dan ya ce abin nan wa izul mar'i ibn maliki wa abin wa qawlu yamin al-qawmi abdan musawwada, ya ce duk halitta duk bayin sa ne.
Walillah wa izzul abd izzu malikihi fa dawu yamin al-qawm ardan musawwada. Duk wanda abbawa wanda ba Allah ba bawa na ne. Sannan kuma ya ce wa ma qada'u li shay'i wal garbi farfadan ila masakin illa li salli kaza'i ba sa sama zuwa maka da gabar ko daga yamma don su kai kanti na eh kan san ka. To akwai kamar su bayan Fir'auna. A to ya hauka, ya yi abin ya yi hauka. Bayan ka na uku sai shaitan. Dan shi shaitan ya sa akwai Allah. Ille ƙoƙari yake ya karkatar da mutane. Eh, haka ne. Baya su sai malamai masu cewa su wani abu ne. Don su ko sun mai da kansu kamar annabi. Sun ce suna amsuwa daga Allah. Eh, sun ce suna amsuwa daga Allah. Sannan ba haka na mahaukata masu ji. Haka ne ko ba haka ba? Ba su yi tunani ba. Eh, muke ba su yi tunani ba, su yi tunani. In an ce gashi ya gina sai ka karanta wannan kaya samu falala annabi 70.
Eh, ina ta tambaya ne wasu wane ne da wannan aiki.
A bari haka nan ya mutu. Ne to hada na ne. Wato abin da kenan darajar kafirci huɗu ce. Wanda yake babu Allah gaba ɗaya shine Fir'auna, sai kowa. Wanda yake akwai Allah bayan Allah sauran kowa duk bayan sa ne. Shine na biyu. Banda Allah kowa bayan sa. Har kowa kauni abin da kauni kowa an mala'iku da kowa.
Amma kuma da yake wanda ke ba ya wanda ke ba ya ga akwai Allah amma ya ba Allah.
Amma ya yarda yana sama gare shi. To bayan da sai saura masu kasan an daga Allah don su da annabi suke jayayya. Hannunsa. To ba haka sannan sai ɗan na ƙoƙarin karkatar da mutane. Sannan ba haka a'a na ƙarshe sauran wa mabiya. Eh? To shi kenan fa nazal mala'ikatu biha min as-sama'i. Sai Allah ya sauko da wannan abu da Isa ya roka Allah ke zai saukar. Sai mala'iku ya sun ka sauko da kabaki. Kan alaiha sab'atu arjifa, akwai abin nan waina bakwai. Wa sab'atu hawatin, sanan da kifaye bakwai. Fa aka lulu hasu duka sun kaci daga waɗannan har ta kaji wa sun ka koshi. قال هو ابن عباس، ابن عباس ya faɗi wannan magana. Wa fi hadisin, cikin wani hadisi, unzilat al-ma'ida, an saukar da wannan kabaki min sama'i khubzan wa lahman, wato waina da nama. Wa umiru, an ka umarce su Allah ya kunu, kada su yaudara, kowa ya ci ya koshi amma kada ya aji sai ya koyi, wala ya dakuru kasu koyi ni gada har zuwa gobe. Fa kalu, sai sun ka yaudara wa sun ka koyi wa musu huta, an ka tashi sun ka koma birare da abin nan da abin nan aladai. Fa asu salata ayyam, sun ka rayu kwana 3, sun mahalaku, sannan sun ka mutu. Kun gane? To wa idh qala musiba Allah.
وإذ قال يا ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام.
Da an kai masa ba. Sannan yake in qala ma kuma ka ambata lokacin da Allah yake bayan an faɗa masa waɗannan abubuwa duka, sai Allah yake ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi takhuzuni wa ummi ilahin min duni, shin kai ne kace ma mutane ku riƙe ni da ni da uwata abin bautawa a bar Allah bayan wannan yana da nima lokacin da kake duniya? Qala Isa, sai Isa yake wa qad urida, ya ji tsoro, ya ce subhanak, tsarki ya tabbata ma'aikan zai halaka barkace ka ya Ubangiji, amma la yaliqu bika, ina tsarkake ka daga abin da bai dace gare ka, wani shariki na abokin tarayya gairi da wannan sa. Ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaqq, ba shi yiwa gare ni in faɗi abin da ban cancanta ba. Ai abin khabar laysa ko khabar laysa ko wali litabin In kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗi haka nan nace ni abin bautawa ne da ni da uwata, inda nan faɗi wannan magana ka sani. Ta'lam ma fi nafsi, ka san ma abin da ya cikin raina balle wanda ni faɗa da baki. Wala alama fi nafsi, amma kai ba san abin da abin cikin ka ba, ai ma abin da ka koye shi min ma'lumat ka na sannan ka. Innaka anta allamul ghuyub, ya Ubangiji lalle kai ne masana abubuwan da aka ni kan ban san wannan magana ba, ban faɗa ba. Wato kun ga kenan daga baya an kai bai san ma ana bauta masa ba, bai san yanzu an ce dan Allah ba ne, bai san an ce ai mai kai abin nan cross ba. Ci gaba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ma qultu lahum, ni kan ban ce musu komai ba, illa ma amarta ni bihi, sai abin da ka umarce ni in gaya musu. Menene shi? Wa huwa an ibudu la kubota ma Allah rabbi wanda yake Ubangiji na wa rabbakum kuma ubangijin ku. Shi ɗaya muke ku da ni da su duka ɗai sai a ubangijin mu. Wa kunta alaihim shahidan, kuma na zama shaidu akan su, amna uhum mimma yaqulun, ina hana su da abin da suke faɗa ko da sun faɗa. Ma don tafi matuƙa ina cikin su. Kada ma ta wafaitin lokacin da ka karɓi raina abin ta ka karɓe ni da rabi ila samai ga maganar wani aw bi tawaffi wal maut, ko kuma da ka karɓi raina na mutu. Domin yanzu ana ganin hisabi ne. Kun ta an tarrafi ba nan ka gan kai ne mai tsaro gare su ban sani ba. Kai la alhafiz mai tsaro da amanin da ayyukan su lokacin da suke faɗa wannan magana ban sani ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai kuma wato an halarta ce kake da komai min kauli na magana ta lahum gare su wa qaulihim ba'di da magana da sun kai bayana wa gairi zalika. Shahidu kuma shaidu ne, kai ne shaida ne mutalihun ala alimun bihi kafan abin da ai. Kun gane ko? Kun ga kenan ba tambaye shi bai sai ai na ce su ba. Wannan ya nuna kenan bai san sun yi ba. To ci gaba.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
To ga yadda al'amari yake a Ubangiji, in tu'azimu har in kai musu azaba, ai man aqama al-qur min wanda ya zauna kan kafirci bai yi imani da Muhammad ba cikin su ya fa innahum ibadu bayin ka ne. Wa anta malin kai ne kan mallake su ta tasarrufu kana juyawa cikin su kai fa ce kana yin hukunci da kaso la akhira da alaika da kaso ka za kai musu. Wa in takfir lahum, in kai musu gafara liman aman minhum wanda ya imani daga cikin su ya komo cikin musulunci kuma wannan da ya musulunta yanzu. Wa innaka antal aziz, ya kai Ubangiji kai ne mabuwayi algalib wal amri mai rinjaya kan al'amarinsa, wal Hakim kuma kai ne mai hikima cikin shi da aikinsa. Wato har in waɗanda sun ka musulunta ka shiryar da su kai musu rahama kai adda su, waɗanda ba kai musu rahama ba sun abin nan kai za ka musu azaba kai adda su.
Ya yi adifa. Sai ya yi tausayi.
Eh shi ne. Qala Allah.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
To qala Allah, sai Allah ya kira ran nan bayan Isa ya faɗi wannan magana. To hada yawmun fa sadiqina fi kuma yau fa yini ne wanda yake masu gaskiya kamar su Isa gaskiya su za ta amfane su. Domin ranar sakamako ne, an yi mai hisabi, an yi mai kaza, an yi mai kaza, sai kace ai kaza shi ba sani ba. Shi ya fara kansa. To wannan zai amfane shi. Mai gaskiya gaskiya shi za ta amfane shi ran nan. Lahum jannatu, kuma suna da gidajen aljanna ta dalilin ta na haruwa na gudana daga karkashi zuwa sama. Khalidina fiha abadan, kuma an kaddara musu dawama cikin aljanna har abada. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su da'a da sun kai masa. Waradu an kuma sun yarda da ladar da Allah ya ba su sakamakon da ya mutu. Zalika al-fawz al-azim, mutum ya samu wannan sakamako shi aka babban rabo wanda mai girma. La yanfa'u al-kadhibina fi dunya sidquhum fihi, masu ƙarya cikin duniya Ƴaƴan sun tafi lahira ai ba su da gaskiya, wannan gaskiya su ba ta amfani su. Kal kuffar, kamar kafirai, sai yu'minuna inda ru'yatul azab, domin lokacin da sun ga azaba za su ce ga yadda abin yake. ثم ختم السورة بقوله تعالى. Bayan haka nan mun san sura alkawulla ne, to ga sifan ta kenan, ba ta taqibi na ƙarshe.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Daga wannan kissa mutum zai gane Isa ya mutu, sai ba zai komo ba. Eh?
Malam, an dawo da cikin nan fa yana da faɗi.
Inda ya komo ai da an koma cewa da ya ce ai ni ga ni na barranta. A ko ba da sai. To lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa da Allah ne, ai khaza'inul matar, taskokin ruwa, wanda ba da tsiri, wa rizq da abinci, wa gairi hada wani su duk na Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da ake ciki. Ata bima tagliban li ghairi al-aqil, domin abin da a cikin sammai da ƙasa akwai masu hankali, akwai wanda ba su da hankali, akwai mutane, akwai aljannu, akwai mala'iku, amma hankalin jahil da matan su sun tafi yawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko akan komai, mai iko ne akan komai. Wa minhu isbatu sadiqi, isabatu sadiqi, daga cikin abubuwan da Allah yana da iko ba da lada ga mai gaskiya, wa ta'dibil kadhib, da yin azaba ga mai ƙarya. Fa sura, ita wannan sura, bada'at bi amri al-mu'minina bi ifa'il uqud, ta fara tun farko aufu bil uqud, ku cika alkawulla. Wa haka bit tanbihi ala anna lillahi mulka samawati, da kuma ta falkar cewa Allah shi adda mulkin sammai da ƙasa, wa ma fihi, da abin da cikin su duka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma iko ne akan komai. Hatta la yatahawanu fil qiyam bil muhafazati ala al uqud. In mutum ya san haka Allah ya riƙe da komai, ai ba zai walakanta ba tsarewa alkawarin su tsakanin su da Allah. Wa gairi hada wannan sunan muwafiq da alkawul da bainan tsakanin su wa bainan Allah da Allah, aw bainan nas, ko tsakanin su da mutane. Fa yartafi'u bi dhalika dunyan wa ukhra, har in mutane sun ka tsare alkawulla kamar yadda Allah ya ce, za su ɗaukaku duniya da lahira. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamd wa huwa al-wasf bil jamil al-thabit, wato yabo da abin sifa mai kyau tabbata ta tabbata lillahi ga Allah. To ya ce alhamdulillah, godiya wato da yabo mai kyau ya tabbata ga Allah. Wa hal al-murad al-ilam bi dhalika lil iman bi, shin ana nufin a nuna ma mutane a ba su labari godiya ga Allah ta tabbata kawai don su yi imani? Aw sana'u bi, ko ko amana nufin mutum muna gode ma Allah saboda alherin da ya kai muna. Aw kuma ko ko duk gaba ɗaya muna nufin ba da labari ko muna nufin yabo. Wato kenan abin nan an fi ili da gare mu. Ihtimalatu, wato fasarori daban. Abyaduha asalik, na cewa wato su duka. Kun gane? Allazi khalaqa samawati, wato godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya halitta sammai wal arda da ƙasa. Ay khasahuma bi dhikr, ya keɓance sai ya ce sammai da ƙasa, alhali halittu ba su da iyaka. Li'annahuma a'zamul makhluqat lin nazirin, su masu dubi sama da ƙasa suke gani, da kusa abin da ba a gani, don haka an kace khalaqa samawati wal ard. Waja'ala dhulumati wan nur, kuma Allah ya sanya dufai wan nur da haske. Ay kullu zulmati, dukan haske, dukan abin nan duhu, wa nurin da haske, shi ya halitta su. Fa yadkhulu fihi ma zulmatul jahl, zalunci jahilci shi ma shiga. Wal kufr, haka nan duhun kafirci ya shiga. Wa nurul ilmi, shi kuma haske akwai na rana, akwai na wata, akwai na ilmi kuma. Haka nan akwai hasken imani. Wal layli wan nahar, akwai na dare, akwai na rana. Wa gairi zalika, da wani wannan. Wa jama'aha dunahu, ya ce khalaqa samawati, amma ya ce zulumati, ya ce wan nur, bai ce wan nurati ba. Li kasarati asbabiha, domin waɗancan dufai suna da yawa, amma haske shi kaɗan hanya shi sai wanda ya saba. Wa hadha min dalail wahdaniyatihi, wannan ayi irin waɗannan ayyuka wanda yake kana gani kana iya taɓawa, da wanda kake iya taɓawa ɗaya, da wanda yake abin nan kana ganin su amma ba ka